Ina gaya ma, dole ne ka zama zaƙwaƙurin namiji a duk lokaci.
Ai duk mutumin da bai san jarabawa ba ko ya shiga uku.
A bari kawai.
Ka san menene, abokina, abin da ke damuna?
A ina zan sani?
Na rantse ma da Allah da ya halicce da muka zo gidan nan gaba na faɗuwa yake.
Kai da gidan naka?
Na rantse ma da Allah gaba na faɗuwa yake, matuƙar faɗuwa.
Lallai akwai aiki. Haka nan za ka daure ka shiga.
Ka san me ke faruwa ne? Tun da jarabawan nan ya zo mu baiwa Allah nan kullum masifa. Na yau daban, na gobe daban, na jibi daban.
Gaskiya ka shiga jarabta, abokina. Allah, amma haka nan za ka zama namiji fa ka shiga fa.
Shikenan.
Ina gaya ma wallahi.
Kai ba za ka gane ba ne, da a ce kai kake cikin jarabawan da nake ciki da ba za ka iya ma abin da nake ba.
Haka ne gaskiya. Amma dai ka daure, wallahi gidanka ne.
Daure in shiga.
Sai ka zama namiji. Don haka wallahi dai.
Ba za ka fahimta ba ne. Ai mace sai Allah.
Sai Allah, mata iyayenmu kenan.
Kana ji ana magana ana cewa shi ɗan ma tsoron kaidin sai yake.
Sosai wallahi, bare mu.
Allah da ya rufa mana asiri.
Kai, ka yi haƙuri, haka nan za ka shiga.
Komai insha Allah.
Ni dai na yi nan. Ku tare da ku. Yawwa, ba matsala. Yawwa, Allah ya taimaka, ni dai na yi nan.
Sanadi cikin sannadi na yi butul.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dama kai nake jira a cikin gidan nan.
A'a, to ina ganin ba zai kamata in shigo ba kenan.
A'a, kamar ya ka dawo mana, irin abu kenan, ka dawo ina maka magana zaka wuce? Yanzu kai abin da kai ka kyauta?
Me kuma na yi dan Allah?
Ka tafi ka banni babu ko sisi a cikin gidan nan? Ka ban mun kuɗi ne?
Haba baya Allah, ki dinga jin tsoron Allah. In ɗauki ₦1,000 in baki ki ce ban baki ko sisi ba?
1,000?
1,000 fa na ɗauka na baki.
1,000 wani kuɗi ne?
Ok, yanzu 1,000 ba kuɗi ba?
A 1,000 yanzu ba kuɗi ba ne, mai 1,000 zai mu. To ɗazun baba ya zo neman ka.
Inna lillahi wa inna
Kuma na gaya mishi 1,000 kacal ka ban mun a cikin gidan nan. Ni fa inda na san cewa fa zama na da ni da kai wai talauci ne zaka dawo ka yi. Wallahi da ban zauna da kai ba.
Wai me sake irin wannan magana ne? Ba fa na jin daɗin wannan magana. Ba zai yiwu a ce kuma dan dai Allah kuma ya ƙara ɗora musu ki ba kuma sannan ki dinga faɗa min maganganun da kika ga dama. Ai bai dace ba ai.
Ka je ka nemo kuɗi mana.
To ba ki ga buga bugan da nake ba ne dan Allah.
A baka fa komai, kullum kana nan unguwar, ka zauna nan, ka zauna nan, ka je ka nemo kuɗi in zaka nemo kuɗi malam. Ka nemo kuɗi.
Yanzu dai bari in samu guri in zauna duk dai ba.
A'a, kar ka sake ka zauna a gidan, tafi ka je ka same shi, je ka same shi, shi da ya zo neman ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ka zauna kamar a cikin gida, ba kuɗi zaka bani ba, ba komai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oke, ba za ka je ba kenan. Wai zaman me za ka mu a cikin gidan nan?
Zan je.
Duk da kai ba za ka je ba, ni ban ɗauki hijabi na.
A zo, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, bari in ci.
A ba sai ni in je ba.
Ya haƙuri, bari in ci. Amma dan Allah dan Annabi ki dinga sa kanki lafiya. Dan Allah dan Annabi, arzikin nan insha Allah zai dawo. A dinga haƙuri dan Allah.
Ka je ka nemo shi duk inda ya tafi. Arzikin ba.
Ke ba ki da haƙuri ne yanzu?
Ban da shi, dan Allah malam ka tafi ka je. In kuma ɗauko hijabi na ne in tafi to.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri.
Ah, wasu maza daga an taɓa su ce babu, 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 babu. Ka je ka nemo mana ka gan baka samu kuɗi ba. Ka je ka nemo min kuɗi, ni shine damuwa na.
Har da makota na ki barin su su sha ruwa, babu guda da na ware na yi magarkuwa.